Ka samu babu ruwa gurin bayan ka mutu. Shikenan kuma yanzu sai Allah ya cika maka hisabi, sai matsala ta faru. Don haka ka riƙe addini, idan ma menene zai same ka ya same ka a kai, kada ka yadda, kai kuma kada ka yi amfani da matsayi, kada ka yi amfani da kuɗi, kada ka yi amfani da wani abu don karkatar da mutumin da ya tsaya akan gaskiya. Idan kai haka, kai ma Allah ba zai ƙyale ka ba. Wa waqi'un kuma laysa mu'tamara ko kuma mu'amara. Shi matsalin saddu an sabilillah wani lokacin haka kawai yake zuwa, mutum ɗaya sai ya yi shi. Wani lokacin kuma in ana son a tsare addini, to sai an haɗa an yi mitin, sai group da yawa sun haɗu. An gane? Yanzu kamar mutumin da zai ma barazana da 'yan kuɗinsa da shagonsa da matsayinsa, shi kaɗai zai zartar da hukuncinsa, zai ma wannan abun ɗin. Kaga idan baka bar abin da kake yin nan ba, ba za mu shirya da kai a shagon nan ba. Yanzu ga zaɓi, ko dai ka dawo mu tafi tare, ko kuma to saddun an sabilillahi yake son ya maka. Saboda kaga shi kadai ne. Akwai wanda yake kuma mu'amara ne, taruwa ake. Wani lokacin har da gwamnatoci, in ana son a yi ma wani saboda shi girmansa a addini ya kai, don ana son a masa a datse da'awar ko a datse abin da yake aikatawa ko ai wani abu, to sai an haɗu. Wani lokacin har da hukumomi masu tsare mutane a gidan yari, duk sai an haɗa da su. Wani lokacin sai an yi amfani da wasu SS kuma sarinto kuma ku kama shi. Duka waɗannan saddun ne an sabilillah, ana yin amfani da su. Shikenan sai ka ji kawai an ɗauke mutum, shikenan sai a je an gabatar da kai a kotu. Ana zuwa kotu shikenan sai a ce to gidan yari, ba wani abu. Saboda haka an ɗaga shari'a sai bayan wata 2. Shikenan saddun ne an sabilillah, inda awa ce ta tsaya. Haka ne ko? Duk wannan ana yin su saboda hanyar kafiran da wanda suka taru suka yi ma annabin wancan abin da muka faɗa, ko dai a ɗaure shi, ko a kulle shi, ko a kore shi, ko a kashe shi. So in an fahimci cewa wannan ba zai ba, sai a dawo kan wannan. In an fahimci wannan ba zai ba, sai a dawo kan wannan. In an fahimci wannan, sai a dawo kan wannan. So wannan ana yin sa a matsayin sai an yi taro an haɗu, sannan sai a yi yadda za a yi a tsare wannan da'awar ko a tsare wannan aikin addinin. Mala ya ce narahu, muna ganin irin wannan abubuwan kulla yawmin yatajaddad, kullum yana zama sabo. Wannan yana faruwa ko a ƙasa ko a ƙasashen duniya, ko ka ji wani abu. Mala ya ce fa nazdadu yaqinan. To in haka ne ko muke ga waɗannan abubuwa suna faruwa, ana tsare hanyar Allah, to abin da ya kamata ya ƙara mana shine ya ƙara mana yaƙini akan abin da ake. Ka ƙara ma kanka yaƙini abin da kake cewa da wa'adin Allah Tabaraka wa ta'ala. Innahu saddu fi sabilillah. Wannan yana zamantowa tsarewa ne akan hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Zalikal inhiraful khatir. Mala ya ce wannan hatsari ne, wato hatsari ne mai girman gaske, kuma zunubi ne mai girma. Hazzara minhu maula. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsoratar da irin wannan abun a cikin Alkur'ani a wasu gurare akan waɗanda suke irin wannan halin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labarin wasu, wato a cikin suratu Fussilat, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taglibun. Waɗanda suka kafirta suka ce kar kowa ya je ya saurari wannan alkur'ani. Hana a ji gaskiya kenan ko? To a yanzu ma mutane akwai waɗanda suke dan ka saka wa'azi ko ka saka wani abu, akwai waɗanda za su ce kar ku saurari wa'azin. In dai kai gaskiya kake, ai sai ka bari a saurari gaskiya, tunda ita gaskiya ko ina gaskiya ce. Me yasa za ka hana wani ya saurari wani malami? Shi ba wannan saddun ne an sabilillah. Kuma wannan ya fi faruwa wani lokacin da wasu masu ƙungiyoyi waɗanda suka yi itisami da ƙungiyoyinsu kuma suka zamanto suna ta'assubanci da ƙungiyoyinsu. Ma'ana suna kallon kamar In ma ba su ba babu addinin, in ma ba su ba babu ma musulunci. Tunda wasu saboda ta'assubancin su ma in baka amsa sunan su ba ba za su iya maka sallama ba. Saddun an sabilillah. Wannan tsare mutane ne daga barin rahamar Ubangiji. Mai laifi idan ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, amma tun da wai ba daga ɓangaren fatin su yake ba, to shikenan kar ma ga amsa. Duk rahamar da aka roƙa ta sauka a kanka sai a ce kar ka yi. Hada saddun an sabilillah. Tunda manzo Allah ya ce kai sallama ala man ta'rifuhu wa ala man la ta'rifuhu, wanda ka san shi kai masa, wanda ma baka san shi ba kai masa. Haka manzo Allah ya faɗi. To sannan kuma ga abin da zaka faɗa mai amfani ƙwarai da gaske, wanda in ya riƙe shi zai iya saka shi aljanna, za a ce kar ka saurara. Me kenan? La tasma'u li hadha alquran. Wannan salo ne na kafiran da suka wuce a baya, su suke amfani da irin wannan. Saboda duk inda gaskiya ta zo ya kamata a ce an karɓa, tunda an ga an karfaɗi gaskiya kuma an karɓa daga wajen shaidan. In ka tsargi mutum ne saboda wani abunsa, to amma kar ka hana shi ya bi gaskiyar da wani ya faɗa. In ku ka hana shi bin gaskiyar da wani ya faɗa dan wani baya tare da kai ko a ƙungiyarka, to ka zama saddun an sabilillah, kana tsare addinin Allah ne. Tabbas kada ka ɗauka malaminka ya san komai ne, ba komai ya sani ba, ya san wani abu ne bai san wani abu ba. Haka rayuwar take tafiya. Don haka ba za ka yi ka ce wai duk abin da wani malami ya zo da shi tunda ba malaminka ba ne. Wataƙila wani malamin da kake kallonsa ya shanye malaminka sau 10 wajen karatu, kuma kai baka da bincike ma da yake yi, amma kuma duk da haka za ka hana wancan ya bi wannan gaskiyar. Kai ma iliminka bai kai inda wancan malamin ya tafi ba. Ko dai ɗayan biyu, ko hasada take damunka, ko kuma jahilcinka ya yi yawa, baka iso gurin ba a ilmance, kuma baka son a faɗa an iso gurin kai. Saboda haka sai kai amfani da tsare wannan. To wannan duka yana samun wasu mutane da suke da ta'assubanci da ƙungiyoyinsu na addini, za su hana a saurari abin da yake na gaskiya. Saboda haka idan an zo ya ce la tasma'u, kar ma ku saurare shi. So kaga matsala ce. So wannan kafiran da ne suka yi wannan salon, kuma yanzu wasu suka zo suka ɗauke shi da sunan addini, suna saddun an sabilillahi, ba su ma sani ba. La tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi, ku yi ifu, ku yi sowa, ku tada hayaniya, la'allakum taglibuna, ku ne za ku zo ku ci nasara. Saboda haka shikenan sai ka ta faɗan abubuwan da ba su dace ba, kuma ka ɗora mutane akan wannan su tafi. Wannan nau'in salon kafirai sun yi amfani da shi. Kuma ina je kuna sane da cewa a tarihi kafiran Makka sun yi salo irin wannan. Manya-manyan suka haɗu suka ce kada kowa ya saurari annabi. Amma abin da zai baka mamaki, sai wani ya zare da daddare annabi yana sallah, sai ya je ya rinka sauraron karatun da annabi yake a cikin sallah. To sai annabi ya gama sallah za a watse, sai kwana sai ta haɗa su. Su ce ka ba an ce kar ka zo ba, kai me ya kawo ka? To kai ɗin me ya kawo ka? Ka gane maganar? Saboda haka sai Qur'ani ya zamanto yana tasiri har magana da rigima ta tashi a tsakaninsu. Saboda ɗayan da ya je ya jiyo ya ce shi wallahi ya san cewa wannan maganar ba ta Muhammadu ba ne, ta fi ƙarfin wani mutum. Saboda gaskiyar magana. Su haka za ka samu yanzu wani ya zo da ilmi a bayyane a komai, amma wani saboda bai taɓa jin wannan ilimin ba ma a cikin ƙungiyarsa tun da yake tafiya. Saboda haka sai ya ce kar ka yarda da wannan. Saboda in ya yarda watakila kamar matsala za ta iya faruwa. Waɗannan abubuwa suna nan, ana yin su ne, ba wai ba a yin su ba, ana yin su. Kuma duk da sunan addini ake, saddun ne an sabilillah. Daga cikin wannan wata ayar ana cewa ittakhazu aymanahum junna, suka karɓi rantsuwarsu, suka riƙe rantsuwarsu ta zama musu garkuwa, amma kuma fasaddu an sabilillah, sun tsare hanyar Allah. Kafin wannan ayar ai ta zo farkon idza ja'a kal munafiquna ko qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Idan suka zo cewa suke sun yi imani, ya Rasulullah, nashhadu innaka la rasulullah. To kai mumini na hakika, kai ma in ka zo me zaka fara? A wai kai muminin, tunda an ce yanzu idza ja'aka almunafiquna, in munafiqai suka zo, nashhadu innaka la rasulullah, suna cewa mun shaida lalle kai manzon Allah ne. To kai mumini idan ka zo me zaka faɗa kai? Kai ma haka zaka faɗa. To amma bambancin ku shine kai ka karɓa ne sidikan wa yaqinan, shi kuma ya karɓa ne kaziban wa nifaqan. Ya faɗa ne saboda ƙarya da munafurci. To kuma tunda zai zo ya zauna a gaban manzon Allah ya ce gashi nan haka, kuma da munafurci, kaga ya san sirri kan ko, tunda ya zauna a majalisin. To idan ya fita kuma ya je, zai zama saddun an sabilillah. Ai ku ne ba kwa, mu muke kusa da shi, mu muka san me ake. Kaga munafurcin kenan, mu muka san me ake, mu ne muka san abin da ake. Mu ma zuwa muke, kada ka ɗauka mun yadda, amma muna zuwa mu zauna a gabansa mu nuna masa mun yadda, kuma ba mu yadda ba. Ittakhazu aymanahum junna. Dan haka wannan kalmar sun riƙe ta a matsayin garkuwa. Idan aka zo za a yi yaƙi tsakanin kafirai da musulmai, za ka yaƙi waɗannan da suka zo suka kewaye manzo Allah, ba za a yi ba. Saboda wannan kalmar da suke faɗi ta baibaye su, ta mamaye su, ta tsare su, ta zame musu hijabi. Amma kuma a gefe guda tsarewa suke ga tafarkin Allah. Mala ya ce qad la ya'ti fi suratil muwajaha, wato bi ismi hasarih, mai tsarewa ga hanyar Allah, wanda zai tsare hanyar Allah baya iya zuwa da sura ta fiska da fiska. Ba zai zo maka da sura ta fiska da fiska ba, zai kuma bayyana abin da yake son ba bi ismi hasarih, ya fito da suna a fili, ba zai fito ba. Wato kenan la yuqatilunakum illa fi quran muhassana aw min wara'i judur. Ba zai iya fitowa gaba da gaba ba, amma zai samu wasu abubuwa sai ya ɗauka ya rataya. To idan ya rataya waɗannan abubuwa da su zai ci gaba da yin sharri, shikenan sai a ci gaba. Yanzu kaga shi annabi ai duk abin da aka zarge shi, an zarge shi ne da kawai wai yaƙi gumaka, kuma yana wofantar da tunaninsu, wai in sun kawo ra'ayinsu baya karɓa, wai ya mai da su wawaye. Ta wannan hanyar fa kawai aka bi, kuma wai su bai kamata yanzu a ce su wawaye ba ne. Ko Fir'auna da aka zo aka kira shi, ai zuciyarsa ta gaya masa ayoyin Alƙur'anin nan gaskiya ne, wajahadu biha ne wastaiqanata anfusuhum, amma zulman wa uluwa. Fir'auna abin da ya ruɗe shi, ya yaudare shi, ya cuce shi shine son girma da ɗaukaka, ya zama shine kowa. Amma duk abin da Annabi Musa yake gaya masa, zuciyarsa ta tabbatar da cewa gaskiya ne. To haka su ma sun san abin da annabi yake kira gaskiya ne, kuma sun san maganganun da yake faɗa gaskiya ne. To amma su fito su ce za su tumɓuke gaskiya ƙiri-ƙiri, to sai su kama kame-kame, ya zagi allolinsu, ya wofantar da tunaninsu, ya raba musu kan jama'a. Wasu sun yarda yanzu su Allah kaɗai za su bauta musu, sun yi watsi da gumaka, wai shine an raba kan mutane. A'a, ya raba 'ya'ya da wane ne, ya raba kaza da kaza. To wannan su ne ake tabi. Shi yasa kullun saddun an sabilillah, wanda zai zo ya yi maka wannan aikin ya tsare addini, to zai samu wata mafaka da zai fake, kuma a gindinta zai tsuguna, a nan zai tsaya, ya ce bai yadda ba. Bal qad yati an sabilillah, wato zai iya zuwa ne ya ci saddu an sabilillah, tsarewa din daga barin addinin Allah zai zo ne fi suratin ukhra, a wata sura ta daban, ba a surar kawai yanzu gaskiyar yake son sai ya tumbuke a fili kirikiri ba. To sai ya fito ta wasu hanyoyi daban-daban, wanda yake ya tasattaru fiha, wato zai suturutu da wannan abun, kamar ya ɓuya a ƙarƙashin wannan abun ɗin, wato da wasu abubuwa Da yake kallon in yi amfani da su akan wanda yake son ya tsare, shi wanda ake son a tsaren zai iya gamsuwa ya haƙura da bin ma Allah ɗin. Ta waɗannan hanyoyin yake zuwa. Wal hawajizu allati taqifu duna al haqq, da kuma wasu abubuwa da za su iya samakance mutumin ya zamanto ya koma yana ƙin gaskiya, ba zai karɓi gaskiyar ba. Duka waɗannan hanyoyin ana bin su, kamar yadda na ba da misali, wasu da aiki ake kama su, wasu da mata, wasu da matsayi, wasu da hukuma, hanyoyi iri daban-daban wanda ake bi ake tsare wato mutane domin a tsare gaskiya, wa iqamatul haqq, kuma domin ya zamanto cewa kada gaskiya ta tsaya. Bal ta'ti bi takhzilin nas, wani lokacin ma tana zuwa ne saddun an sabilillah, ta hanyar wulaƙanta mutum, a maka wulakanci, ka wulaƙanta, wannan wulakancin kila ya fusata ka sai ka bar ma addinin. Wani lokacin ana yin wannan, a kama mutum a wulakantar da shi, ko a maka kora da cin mutunci, hana ka abinci, a hana ka abin da kake, a kore ka a shago, a ƙwace matar da kake da ita, duka sai ka ga a yanzu ya kamata ka yi saranda akan munafurci. Kenan ka ce to tunda yanzu abin ya zama larura, yanzu aka kawo larura, shikenan sai ka zama kafiri kafiri, munafiki munafiki, haka sai ka je ka tsaya a haka. Yanzu an yi saddun an sabilillah akan wannan. Wani lokacin kuma yana zuwa ne an fi'ilil khairat, saddun an sabilillah yana zuwa ne akan fi'ilil khairat. Kamar mutum ya ɗauki kyauta ya maka dan kar ka faɗi gaskiya, kyautar alheri ce, amma manufarta ba alheri ba ne, saddun ne an sabilillah. Shi ma yana faruwa, sai a maka fi'ilul khair, a aikata aikin alheri, wasu ma idan suka ji su yaba, ashe kai kuma kana da wasu sharuɗa da zaka fito da su nan gaba. A maka wannan alherin, gobe ma a maka, jibi ma a maka, aikin alheri ne, amma nan gaba kaɗan to za a fito da wasu sharaɗi, sai a fara wasu maganganu. Kaga kullum muna tare da kai, so kuma in abu ya faru mu muke yi maka kaza da kaza da kaza da kaza, shikenan ai ta gaya maka, yanzu ina ganin ya kamata ka bar wannan abu ka dawo nan, shikenan. So daga nan in akan gaskiya kake ka barta, shikenan saddun an sabilillah, kuma da ayyukan alheri. Wani lokacin kuma wasdina'ul ma'ruf, wato ana yin sa ne sai a kwadaitar, ana kwadaitar da kai kan aikin alheri, yi kaza, yi kaza, yi kaza, da haka da haka. Misali, mutum yana da tasiri a kanka, sai ya zo ya rinka faɗan wasu abubuwa, wallahi ka yi magana akan kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. To shikenan wata rana zai fito da ra'ayinsa ne yana son a tallata shi akan wani abu, shi ma saddun ne an sabilillah. Shikenan sai ya karkata daga kan gaskiyar sai kuma a koma. Shi ma wannan yana faruwa, hanyar tsarewa ta kada gaskiya ta tafi. Wani lokacin mala ya ce nara, za ka ga wani mutum a ya yi sadaka, an gane, bima indahu min alfadl, za ga abin da yake wajensa na falala ya ɗauka duk ya ba wa mutane sadaka yake, amma akwai makircinsa a ciki. Wataƙila sai ya zo ya harzuka sama da mutum 1000 akan sadakar, kuma dama burinsa kenan. A ba ku wani abu sai a samu duk a wargaza ku. Wannan shi ma ana faruwa, saddun ne an sabilillah, sai an yi taka tsantsan. Hanyoyi duka suna nan waɗanda suke ba su da abubuwa, ba su da kyau. Na biyu, wani lokacin kuma saddun an sabilillah yana zuwa ne akan fathu babul muharramat fil ighraqi shahawat. Wani lokacin za ga an tsare mutane daga hanyar addini, sai a buɗe musu ƙofar ayyukan haram. An gane, wani ya ga dama sai ya gina gidan rawa, ya saka 'yan mata a ciki, ya ce free of charge. Shikenan sai ya ga samari kowa yana afkawa, ba ko kobo. Ya halakar da mutane sun gama, ya yi saddun an sabilillah. Kuma in aka yi wasa sai ya sa daidai lokacin da ake wata ibada mai ƙarfi. Wannan kuma yawanci ya fi faruwa daga ƙasashen yammaci.
Wanda za su turo wani abu daga can sai su tura wa duniya, musamman irin Afirka. Sai ga daidai lokacin da za a yi sallah sai su sa wani abu, sai ga duk 'ya'yan musulmi sun rore sun tafi. Yana faruwa. Matasa masu ƙoƙari ne su ce za su je su yi sallah a gidan akwatin TV, suna jiran a fara. Waɗannan masu ƙoƙarin kenan. Yanzu sun ɗauke sallah daga masallaci sun kai ta gidan bol. Ko ba komai an ci nasara a kanku, an tsare ku daga barin abin da annabi ya ce ku yi. Domin annabi cewa ku yi a masallaci, duk da kun yi sallar, amma an tsare ku akan abin da annabin yake son ku yi. Wannan masu ƙoƙarin kenan wanda za su je su tada sallah. Kaga wasu kila wasu sun yi sahu, an samu limamin gidan filin ƙwallo ko ya ja sallah, yana ganin kamar ya huta. An tsare ka har yanzu daga abin da annabi ya ce ai. Har yanzu shaidan ya ci nasara akai. Wani lokaci da wannan babul muharramat sai a buɗe ƙofofi na haram. Wani lokacin kuma a yi gidaje na batsa, a ta nuna abin batsa, ba a karɓan komai free. Masu sha'awa da ƙarancin shekaru za ga suna ta bin wannan abin ɗin. Shi ma ana yin sa saddun ne an sabilillah. Yanzu misali sai ka samu wata tasha da kila buƙatar ta ta halakar da 'ya'yan matasa, 'ya'yan musulmai matasa. Idan Ramadan ɗin nan ya zo sai ta shirin wasu shirye-shirye, kuma ita ce maka ga lokacin da za a nuna, kuma da Ramadan sai zama baka da tashar da zaka kalla sai wannan. Saddun ne an sabilillah. Kuna da irin waɗannan tashoshin ko? Don na ji kwanan baya wani yana irin wannan maganar, amma dai ni da yake ban san menene ake ba, amma dai na ji kamar yana magana irin wannan. To kaga wannan saddun ne an sabilillah. Program ɗin Ramadan sai a nuna maka shi gashi. Kuma wani lokacin ma sai ga tashar ana danganta ta da arewa, arewacin Najeriya, kuma a nan musulmai suka fi yawa. Wasu ba cewa suke ba sa sa ma ko da wa'azi ba a ga suna sakawa ba. Ban san dai ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Suna sakawa? To saddun an sabilillah, ta wannan hanya ke ku kwata-kwata. Mata a cikin gidaje idan ka je duk abin da suke kallo kenan. Duk abin da suke kallo kenan. Yanzu idan ka zo dan ka sa drama, an ce wannan Sayyidina Umar ne, waye ce kai drama Sayyidina Umar ma tukunna? Kuma da gaske ne Sayyidina Umar din ne? Ƙarya kenan ka yada. Ba Sayyidina Umar ba ne. Ɗaya kenan daga cikin laifin. Idan ka ce to ai ga Umar ko za ka yaudari mutane da wannan. Umar ɗin gaske ko Umar ɗin ƙarya? Umar ɗin ƙarya. Saboda haka ƙarya kai ba gaskiya ba ne. So wannan saddun an sabilillah sai a ta kawo muku abubuwa na sha'awa a ciki, saboda igraq, a dulmiyar da kai cikin wannan sha'awar, sai tunanin ka ya zamanto ba ka da tunani sai wannan abin da tashar za ta yi. A ɗauke wuta ka tsine manefa bayan saddun da aka yi, ka zagi mutanen da ba laifinsu ba ne, kuma ka zauna wannan abin kake kallo, kuma kana jin ana kiran sallah. Saddun ne an sabilillah. Ko kuma yanzu a turo ma ga wayoyi nan ka yi downloading ɗin abubuwa, ka zauna ka yi ta kallo abubuwan da suke muharramat, saddun an sabilillah. Saboda wannan hanyar tana da faɗin gaske yadda ake tsare mutane daga barin bin Allah. Sa'an nan kuma wani abu na gaba a cikin wannan annabiyu, isha'atul qawlil batil, yaɗa maganganun ƙarya. Isha'a, a rinka yaɗa maganganun barna. Wa nashru shubuhat, da yaɗa abin da yake shubuha. Wannan kuma mutane masu TikTok, masu Facebook, da ƴan wane ne da ƴan wane ne, duk ana shigowa cikin wannan isha'atul qawlul batil, yaɗa maganganun ƙarya, yaɗa maganganu na barna, yaɗa shubuha a tsakanin musulmai. Har wani sai kaga da sunan addini zai yi wata magana, abin da yake son yana son ya toshe ka daga aikata wata sunnar da annabi ya kafa.
Zai yi amfani da wannan kafar sai ya faɗi wata magana, sai ya sa maka shakku akan sunnar manzo Allah. Duk ana yi. Saddun ne an sabilillah, tsare hanyar Allah ne. Tunda yanzu kaga wasu har asuwaki ma suna sukansa. Ana sukan wai idan wandonka bai ja ƙasa ba. Saddun ne an sabilillah, bayan annabi ya yi magana a fili. Kuma mai yin wannan abun ya san hadisin, ya sani, amma kawai saboda shi yana jan wandonsa a ƙasa, bari sai ya saka mutane, kuma da sunan addini zai fito ya soki sunnar Manzon Allah, ya ɓoye, ya ɓuya a bayan wannan, kuma ya samu wasu su ta ruga masa kabbara. Saboda cikin wannan al'umma jahilci ya yawa, jahilcinta ya yawa. Sannan ananiya na kai ɗan fatina ne ya rinjayi imani, wannan abin ya rinjayi mutane. Saboda haka tunda kana da ananiyar kai ɗan fatinsa ne, ko ƙarya ya faɗa za ka bi shi. Wannan shine babbar matsala. Na haka saddun an sabilillah, ana tsarewa daga tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala, a tsare sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, a yi tawili sai a sake, a faɗi abubuwan da ba su kenan ba sai a tsare, a tare sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan duka ana yi. Nashru shubuhat, shi ma a rinka watsa abin da ya shafi shubha. Idan annabi ya yi magana sai wani kawai rinka cewa yanzu kana ganin a hankalce a ce maka kaza zai faru, kai wannan abin hankali ba zai ɗauka ba. Saboda haka shi kuma addini yana tafiya ne da hankalin mutane, shi yasa an ce liqaumin ya'qilun. Kaga ya kawo maka wata aya yanzu kuma ba a mahallinta ba. Saboda haka tunda kaga wannan abun ya saba ma hankali, to ba daga Allah yake ba, sai a sa maka wannan shubuhat. Saddun an sabilillah, tsarewa akan hanyar Allah. Wani kuma zai zo maka ne ta wata hanya ya ce ai baka da tasarrufi, sai Allah ne kawai yake da tasarrufi. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Duk abin da kuke aikatawa Allah shi ya halitta shi. Dan haka sai ya ce maka komai ka aikata. Ai ana samun irin waɗannan. Shagiya, yi zina, kai duk abin da za ka yi. Saboda Ubangijinka ya ce ma min dabbatin illa huwa akhizun bi nasiyatiha. Babu wata dabba da take tafiya a bayan ƙasa kwakwalwarta yana hannun Allah ne. To tunda kwakwalwarka tana hannun Allah, yanzu ba a hannunka take ba. Ba a hannunka take ba, tana hannun Allah. Shi kuma Ubangijinka yana ina? Sai ce maka inna rabbi ala siratin mustaqim. Ubangijinka kuma yana kan hanya madaidaiciya. Saboda haka shi yasa ka zaka samu wasu yanzu suna shan giya da sunan addini, kuma suna zina da sunan addini. Irin wannan saddin an sabilillahi ake musu. Haka sai ga mutum yana shan giya, yana zina, yana komai. In ba ka ba, ta ya za a yi al'ummar da mutane ma ba sa ƙaunarta ka ɗauko su karatiya ma annabi? Ba ga ake ba? Wani ya fito ya ce su ‘yan kalarin annabi ne. Kai ka taɓa ji kalarin da ko gwamnati koransu take, sannan su za ka ɗauka karatiya ma annabi? Za ka zubar da jinin mutane ne ka ce kai na annabi? Ko za ka yi sata ka ce ‘yan sara suka ai su ne ko? Kuma ka ce na annabi ne. Kai wasu sun kama ɗaki ma fa mata ne zina suke, wai su na annabi ne. Dan Allah dan annabi, yanzu wannan in ba saddun an sabilillahi ba, an tsare ka daga kan bin Allah gaba ɗaya. Shikenan sai ka zauna a haka kuma da sunan addini. Shubuhat, a zo a zuba shubuha a ciki, a kawo wasu irin ayoyi a yi shubuha. Saboda haka duk abubuwan nan da suka fito wadda al'umma ta gari tana gudun su, mace ta fito tana rawa, karuwa ta bunnan, sannan a ce wai duk waɗannan na abin nan ne. To kuma sai a ɗauko wasu kalmomi tun da sunan manzo Allah yana yawo a ciki, sai a nuna maka cewa addini ne. A yi kiɗa, a yi rawa, a cashe, mace ta girgiza inda za ta girgiza, a abin nan, ta kaɗa gabanta, ta kaɗa bayanta, ta kaɗa ƙirjinta, ta yi komai. Sai a ce maka ai duk wannan tunda dai ana ambatan Annabi Muhammadu a ciki, to an gama. Shubuhat, saddin an sabilillah, an ɗora ka akan barna, Qur'ani ya ce kar ka kalla, kullil mu'minina yaghuddu min absarihim, amma ba kai ba. Shubha ce sai a zo a saka muku. Shikenan sai ka ɗauka ai ba wani abu ba ne. A ɗauki sunan da ko babanka ya samu wata bazawara kamar yadda na faɗa ya aura, ba za ka yadda kai masa haka ba, amma sai a yi ma annabi irin wannan maganganu. Angon wace ce, angon wace ce, annabin? Haba mala. Ko babanka ya auri bazawara an ɗauko ta an kawo masa gidansa ranar ta tare, za ka zo kan kurar ka saka ganga kana cewa angon wance, babanka za ka masa haka? Babanka muke tambaya za ka yi? Annabi ai ladabi ake masa mala. Ladabi ake wallahi. Ai abin da ya shafi cikin gidan annabi sai a hankali. Wallahi sai a hankali malam. Sai a hankali. Sai ka yi taka tsantsan. Ko magana za ka yi akan abin da ya shafi gidan annabi sai ka yi taka tsantsan. Amma haka kawai wani mutum ya fito ya zo yana wasu maganganu. Wani ma daga ganin gashin kansa ka san ba mutumin kirki ba ne ai. Ya fi kama da Yahudawan yamma. Ya fi kama da shaƙiyan duniya. A gurinka ake koyan zikiri? Ba gaskiya ba ne wallahi, ba a gurinka ba ne. A gurin manzo Allah ake koyan zikiri, ba a gurinka ba. Saboda haka zaka yi ta ganin irin waɗannan shubuhat din ana ta zuwa da su. Isha'atul qawlil batil wa nashru shubuhat ma'a jazbin nas ilaiha. Tare da zuwa kamar wani abu magana diso, kamar wani magana diso wanda yake jan samari, shine wannan jita din da ake kadawa, shi yake jan su. Za ga shi saurayi kawai ya ji abun ya masa daidai ya fara kada kafa, yana girgiza kafa, in an jima zai tashi ya rawa. Wannan abun jazbi da yake fisgansa na shu'ur, na sha'awa, an gane igraqun fi shubuhati wa shahawat, ya riga ya dulmiye cikin sha'awa. Ga 'yan mata suna kada ƙirji, gashi suna kada bayansu, ga jita tana tashi, gashi kuma ana cewa annabi. Shikenan shubuhat. Duk yadda zaka yi da shi sai dai ku faɗa, ba zai bar wannan ba. Saboda ma'a jazbin nas, akwai abin da yake fisgan matasa a ciki wanda yake jan su. Malai ce biddiayatil barraqa, saboda wani abu da ake haskawa amma kuma bayansa duhu ne. Wani abu ne kamar walƙiya haka. Shi abin da yake kamar walƙiyar shine a ambato maka ko sunan Allah ko sunan wani abu, amma duk taron zaka same shi matsala ce. Wal wasailul jazzaba, ana amfani da wasa'il, matakai na fisgan ɗan adam. Wa ilha'un nas, da kuma sawa mutane shagala zuwa ga wannan abun din, an asali wujudihim, a za a shagaltar da su a asalin abin da aka samar da su, asalin abin da Allah ya samar da su, sai a saka musu wata sha'awa, a shagaltar da su, a kawar da su akan wannan, su fita daga abin da Allah ya ɗora su akai, sai ka koma kan wani abu daban. Kuma a rusa kawa asasu khuluqihim, asalin tushen su ma za ka ga cewa an kawar da mutane akan su, saboda da ɗabi'un mutane ai ba haka suke ba. Ko namiji wallahi, ko namiji shine yake iya zuwa ya nemi mace da aure. To wallahi da ɗabi'un samarin dama akwai wanda zai faje wajen yarinya yana santa a gidansu, amma wallahi zai kasa magana, zai kasa faɗan maganar da ya kawo shi gunta. Shi namijin ma tukunna, ballantana mace, saboda kunya. Yanzu ina abun yake? Asalin ma abin da aka gina ka a kansa ya tafi, babu shi. Tunda yanzu 'yan mata ne suke maka tafi, suna maka rangwaɗi, suna rawa, suna komai. Ina asalin ka yake? Kakan kakanka bai yi wannan ba. Shi yasa Allah ya yi maganar su ya ce wa in yaqulu tasma'a liqaulihim. Wallahi idan suka zo da shubuha su suka maka magana zaka saurare su. Tasma'a liqaulihim. Amma in dai ka zo wajen addini ne, ka annahum khushubun musannada. Wani irin tashbihi Allah yi, ka annahum khushubun, kamar katakai ne su. Duk masu waɗannan abubuwan ɗin da za ka tsare mutum ya zana maka farillai, babu shi. Wallahi babu. Farillai in ka ce zana maka su za ka samu babu. Idan an zo wajen ƙabli ko ba'adi, Ko wajen tantance tsantsar imani, wala za ka gan shi kamar katako ne a tsaye. Yanda ka san katako a tsaye haka yake. Kushubun muhsannada. Kuma a hakan sai a fito a yi ta wata magana cewa tarbiyya suke koyarwa. Wai tarbiyya ce. Za mu ajiye anan, ana cewa lokaci ya karato. Sai wata haɗuwar insha Allah ma ɗora akan saddun an sabilillah. Wannan duka hanyoyi ne da ake bi don a tsare mutane daga barin gaskiya. Ya kamata ka faɗaka. Duk abin da ya zo ba annabi ne ma ba, kai ka ajiye shi a gefe. Wallahi tallahi ba mai tseratar da kai a lahira in banda ka bi annabi. Duk wani yayayen mafarki da ka sani, wallahi yayayen mafarki ne zai iya kare. Saddun an sabilillah. Wani fa kawai fa mafarki zai dan ƙarya sai ya fito ya ce wai ya ga wani mutum a jikin bangon nan, shikenan sai mutane su zo su ta ɗiban bangon. Tun ba ake wucewa ta hanyar ga bangon nan ba wanda ya kula shi, amma yanzu ya ce muku akwai wani abu a gurin. Kuma kai kayi ka ga mutumin da ya gani din ba gan shi ba, kuma ya ce maka wai yana nan. Da saddun an sabilillah. Ƙarya kawai ma malam, mutane ƙarerai malam su fito da suna shubha. Eh, shubhat ai ta zubawa a ciki malam, ana cewa wai kaza da kaza ne, shikenan kai kuma ka zo ka tsaya, shikenan an tsare ka daga kan hanyar Allah. So akwai shubuhat malam, hatta a cikin wannan addinin da kake gani ana tafiya shubuha. Yanzu ta shubuhar nan da nake magana ta ɗebi mutane da yawa, ta tafi da su wallahi malam. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wata ba Allah ne ta guda uku da dubu ɗaya sadaka, ta ce ladan Allah ya biya wa ita da mijinta bukatun sa na alkhairi.
To Allah ya biya musu bukatunsu na alheri. Waye ta ba ma 1000? Wa ta ba ma? To shikenan sai ka mai da shi wajen abin da za a yi wa musulunci aiki da su.
Sai wannan ya ba da ƙur'anai guda uku, ya ce ya ƙannansa da suka rasu Allah ya kai musu ladan.
To Allah ubangiji ya kai musu ladan.
Sai wani ya ba da ƙur'anai guda 10, shi ma ya ce Allah ya kai wa mahaifansa ladan.
Allah ubangiji ya kai musu ladan.
Akwai marasa lafiya a asibiti, wasu addu'a Allah ya musu.
To Allah ubangiji ya ba su lafiya. Za mu tsaya a nan insha Allah, sai kuma idan Allah ya kawo rai za mu sake haɗuwa insha Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.